Ashe za mu gana, ashe za mu gana, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana, littafi na 18. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda kallon wani sojan Major Mary ta yi, ta ce, "Khalifa, hand me the gun." Miƙa mata bindiga yayi. Nan take tsoro ya dira akan fuskokin waɗanda za a kashe, suka fara neman afuwa, suna neman gafara. Ko a jikinta ta saita kansu, ta danna kunamar bindiga ta sake shi akan goshin na farko, nan take faɗi a wajen matacce. Haka ɗayan ma ta harbe shi a lokacin. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bindigar da ta yi amfani da shi baya da ƙara, hakan ya sa mutanen gidan ba su ji ƙarar harbi ba. Ficewa ta yi ita ma tana mai ba su umarnin su kwashe gawawwakin nasu a wajen. Birkita ɗakin ta yi kamar wata mahaukaciya tana neman breziyanta, amma bata gani ba. Haka ya ɗaga mata hankali sosai, wanda ya sa ta fara zargin ko wani ya shigo ya ɗauka ne, musamman ma in ta tuna da yadda suka yi da LTG. Leƙawa ƙasan gado ta yi, nan ta gan shi a yashi a wajen. Ashe da ta fito daga wanka ne ta yi wurgi da shi kan gado, sai ya faɗa bayan gado bata sani ba. Da hanzari ta shige ƙasar gadon kamar wata ɓera, ɗaukowa ta yi tana ƙoƙarin fitowa, ta ji muryoyinsu a ɗakin suna to ina kuma ta je ne. Fitowa ta yi hannuwanta riƙe da bereziyan nata, ta gansu sun ɗan tsuke fiska, ta tsuke fiska ba ta ce musu komai ba. Kallonta suka yi suna mamakin ita kuma me yasa ta shiga ƙasan gado. Ramisa ta ce, "Sabriya, me kike a ƙasan gado kuma?" Ajiyan zuciya ta yi, "Bireziya ta na ɗauko." "Ok, dama za mu je shan ice cream ne, muka ce to bari mu zo mu wuce da ke, ki shirya mu je." Ya tsine fuska ta yi ta ce, "Ku je kawai, ba zan samu zuwa ba." "Sabriya, kin kasa sakin jikinki da mu, kin ga mu nan ko kaɗan ma ba ma da matsala, please dan Allah ki saki jikinki da mu, kin ji ko? Mu zama kamar ƴan uwa." Umaishan ta gama magana tana riƙe hannuwan Sabriya, kamar za ta yi kuka ta ce, "Kaina ciwo yake, ba zan iya fita ba." "Ayya, sorry my dear, Allah ya ƙara sauƙi, bari in je part ɗin ya Sagar in duba miki medicine ko?" Ikilas ta faɗa tana fitowa daga ɗakin don zuwa part ɗin Sagar duba mata magani. Zama suka yi tare da ita suna ɗan magana sama-sama. Ba san ma hakan damun Sabriya yake yi ba, ba za su taɓa gane halin da take ciki ba, gani take su ba sa da wata matsalan komai tunda su komai nasu na tafiya daidai a rayuwarsu. Amma ita daga lokacin da ta san kanta ta fara gwagwarmayar rayuwa, komai sai dai ta yi wa kanta. Da Asmita har rawan da take yi tana yi ne don su dinga samun abin da za su ci da kuma abin da za su sa wa jikinsu. Lokacin da Anti Tima ta fara jinyar cutar ƙanjamau, nan ne nauyin ya sake ninkuwa musu sosai. Maganin Anti Tima duk yana kanta. Haka take fama ta dinga damfaran maza domin ta biya musu buƙatunsu na yau da kullum. Domin Asmita rawa kawai take, wani lokacin ma ba yi take yi ba, saboda ba ta so, sai dai Sabriya ta wakilce su ta yi rawan ita kaɗai gabaki ɗaya. Musamman Asmita da take da babban ciwo a rayuwarta, wanda in dai bata cika wannan buri nata ba na watsawa maman Malam Mamman babanta kuɗi da kullum shine maganarta, har yau ya zamana wannan shine mafarki da in ta kwanta barci sai ta yi shi. Ga kuma shaye-shaye da take son mayar da shi jiki a wajenta, tana ƙoƙarin ta mai da kanta mai shaye-shaye, ita kuma bata son take barinta tana shaye-shaye. Gaba ɗaya bata san jin daɗi ba, daga wannan sai wannan, gashi ita kanta ba isasshen lafiya ne da ita ba. Ciwon pneumonia ɗinta in ya tashi kamar za ta mutu haka take ji. Tagumi ta yi kawai ta zuba musu idanuwa, ba wai don tana fahimtar ma me suke faɗi ba. Ankara da ita Ramisa ta yi, "‘Yan mata, ya da tagumi?" Ba za ku gane ba ne, babu buƙatar sanar da ku." Sabriya ta ba su amsa tana cire tagumin daga tagumin da ta yi. "Sai dai in baki faɗa mana ba, amma za mu gane mana." Cewar Ikilas ta shigo hannunta riƙe da soft drinks da kuma glass of water. Karɓa Sabriya ta yi, ba don taso ba ta sha ta kwana. Ta sha ta kwanta ta juya musu baya kamar ma mai bacci, saboda tana so ma su ɗan bata guri. Ga brazier a hannunta ta ki ta ajiye kuma. To, iyaye shegin surutu, let's leave her alone to rest. Cewar Umaisha. Gyaɗa kai suka yi sannan suka fice. Sai da ta tabbatar da sun fita a ɗakin sannan ta miƙe ta garkame ƙofar da ke, ta dawo ta zauna tana buɗe zip ɗin brazier nata. Sannan ta fito da memory card ɗin, ganin yana nan ne yasa ta sauke ajiyar zuciya tana yauwa yana nan. Mayar da shi cikin brazier ta yi ta wurgar da shi ƙasan gado domin gani take sai ma ya fi samun tsaro a wajen. Kwanciya ta yi tana jin ranta duk babu daɗi, mutane uku ne suka tsaya mata a rai da bata san halin da suke ciki ba a yanzu.
Mutum na farko farin cikin ranta, wato Asmita, na biyu kuma Anti Tima, mutum na uku kuwa shine Fuad. Tana son sanin yana ina ko kuma me yasa waɗannan mutanen suke farautar rayuwarsa. A ranta ta ce, "Allah sarki Fuad, kai ɗin mutumin kirki ne, Allah ya tsare ka da sharrin wannan mugun mutumin." Haka ta dinga saƙa da warwara, tana kwancewa tana dubawa, har bacci ɓarawo yayi awon gaba da ita ba tare da ta shirya ma zuwan baccin ba. Duk wani abun da take yana zaune yayi relax a cikin ɗakin bincike da ke cikin faɗinsa, yana kallon ta yana shan kofi ɗin cikin ƙasaita. Murmushi ne suɓuce akan ƙwayan idanuwansa ganin inda ta wurga bireziyan nata. Kwantar da kansa akan kujera da yake zaune ya fara yana juyar da kanshi a hankali a hankali, yana jin daɗi, yana enjoying rayuwar shi. Wato shi wannan yarinyar za ta gwada wa wayo ko? Shi da ya ɗauki tsawon shekaru 10 yana karatun bincike da kuma karantar mutane da sauran abubuwa, shine za ta gwada masa tana da wayo. Shafa lallausar sumar kanshi da ke da yawa yayi. Sumar ne ya shige cikin ɗan ƙaramin bulin da ke cikin abun hannunsa. Da dabara ya cire shi. Ya dawo da hannuwan fuskarsa yana kallon abun hannun nasa. Kasa janye idanuwansa ya kai abun hannuwan. Ya ɗaura hannuwan akan ƙirjinsa yana lumshe idanuwansa, yana jin wani natsuwa na shigarsa ta ko'ina. A lokacin da yake US, ko da yaushe cikin binciken Asara yake, ba ji ba gani. Ta dalilin nan ne ma yasa ya gagara dawowa Najeriya. Sai dai binciken nan ya dawo, sai da wannan binciken, wannan assignment ɗin ya dawo hannunsa tukunna Allah ya yi dalilin da zai zo Najeriya domin bin waɗannan mutanen. Amma a 'yan kwanakin nan yana mamakin kansa da ya daina neman inda Asara take, domin yana jin kusancin su tare da ita. Ji yake kamar ma yana a tare da ita. Tun da ya shigo Najeriya yake jin wani kwanciyar hankali da natsuwa na tare da shi. Ajiyar zuciya yayi wanda ya fito da sunanta Asara. Tunaninta ya fara lokacin da take ‘yar ƙarama da ita. Wani wurin in ya tuna ya ɗan girgiza kai, wani wurin kuma ya ɗan saki ‘yar ƙaramar murmushi. My little stubborn girl. Ina jin sosai sosai, ina jin tunaninki a raina. A ina kike? A ina kike yanzu? Yana gama faɗar hakan ya miƙe cike da jarumta ya fice daga ɗakin bincike ya koma bedroom ɗinsa. Ko minti 5 bai ba da zama, kira ya shigo cikin wayarsa, bai picking ba sai da wani kiran ya ƙara shigowa. Miƙa doguwar kyakkyawan hannunsa kan filo ya ɗauki wayar. Sai da ya kusa katsewa kafin nan ya ɗaga yatsa ya sa wayan a handsfree. Assalamu alaikum. Tajuddin, fatan kuna lafiya. Alhamdulillah, Abu, ya aiki? A ɓangaren Abu da ke kusa da Abi, shi ma wayar a handsfree yake. Alhamdulillah, mun gama duk wani abun da ya kai mu. We are expecting to be back within next week, insha Allah. That's good. That's good. Ina Abbi? My regard to him. Tell him I'm missing his joke. And kasa ƙarasa maganar yayi sakamakon jin bakinsa ya gaji da maganar saboda ta yi tsayi sosai. Bayan haka kuma yau yayi magana mai ɗan yawa ba kaɗan ba. Daga can ɓangaren su jin ya carke yasa suka fara fahimtar cewa ya gagara ƙarasawa ne saboda gajiyar da yayi. Abbi ne ya karɓi wayar. Son, don't stress yourself. You need to rest. In na dawo zan koya maka doguwar magana, okay? Kawai LTG ɗin ya ce, sannan ya hanging ɗin phone ɗin. Kaga wani ikon Allah ko Ismail? Yanzu har Tajuddin ne ma zai iya wannan maganar, lallai na sha mamaki, cewar Abbi yana faɗawa Abbu. Insha Allah addu'ar mu na tare da shi. Babu wani mugun mutum ko aljani da zai yi nasara wajen ruguza rayuwarsa. Ba ma shi kaɗai ba, duka yaran namu insha Allahu. To insha Allahu, da yardan Ubangiji. Abbi yayi maganar yana kiran numbar Ammi. Ammi da ke zaune akan gado tana ta gyaran farcinta ne ta ga kiran Abbi ya shigo, da sauri ta ɗaga tana murmushi. Sarauniyata, fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Dariya Ammi tai tana jin farin ciki na mamaye ta har a cikin ranta. Duk da yanzu sun manyanta, amma hakan bai hana Abbin kiranta da sunayen masu daɗi ba, sai dai in suna gaban ‘ya'yansu ne ake killacewa. Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya aiki, ya Abu, duk kuna lafiya? Gaisawa suka yi da juna kafin nan ta bashi labarin yarinyar da LTG ya ɗauko. Shi ma Abbin ya yi mamaki duk da ba su san ma meye dalilin su na haka ba, amma yana addu'ar Allah ya sa alkhairi ne. Sai suka sha hira kafin nan ya sanar da ita sun kusa ma dawowa, a haka suka yi sallama.
Wannan kenan. Ɓangaren Hajiya Karima kuwa, Hajiya Karima, ina so ki faɗa mini me kike nufi ne da ni tunda burukan ki ma suka fara cika. Kika yasar da ni a gefe, wato amfani na ya ƙare ko? Na gama miki amfani shine zaki cire ni daga labarin ki ko? Bari ki ji in faɗa miki, wallahi muddin kika yi tunanin yi mini butulci, to fa zan tona mana asiri, kowa ma ya san abin da ya faru, tunda kin ce ke butulu ce. Cike da ɓacin rai Umman take faɗawa Ammu maganganu. Ita kuma zaune take tana kallon ta, hankalinta a kwance. Sorry Hajiya Huraira, ba wai na cire ki akan wannan shiri bane ko dan saboda kin gama mini amfani. A'a, na ɗan janye jiki da ke ne saboda na lura Abida ta fara zargin akwai wani abu tsakaninmu ko kuma ma muna da wani manufa. To wannan ne yasa na fara tunawa kamar ma ba ma shiri sosai, amma ke kin sani, kin san yadda nake ji da ke, ke ce ginshikin wannan aikin namu. Ki yi haƙuri kin ji? Sai a sannan ne ma ta ji hankalinta ya kwanta, yadda Ammun ta cire ta a plans ɗinta yasa ta fara shirya yadda za ta tona musu asiri ita kuma. Sai yanzu na ji hankalina ya kwanta ai. Yanzu ina muka kwana? Ko kefa Hajiya Huraira, abin da nake son ji kenan daga gare ki. Yanzu shiri na na gaba shine dawo da Tajuddin ƙarƙashin iko na. Zan haɗa shi aure da 'yar autar mu Naziya. Wannan shine shirin gaba. Murmushi Umma ta yi, kina ganin Naziya za ta iya janyo hankalin Tajuddin? Wani shegen murmushi Ammu ta yi, Naziya is a very innocent and kind hearted girl. Ba ta da maƙiya ko kaɗan. Kuma ba irin yaran nan bane wanda zaka tsana. Da ita zan yi amfani. Suna tsaka da tattaunawa Tajuddin ya shigo part ɗin. Shiru suka yi suna tunanin ko dai ya ji tattaunawar da suke yi. Tsayawa ya a kusa da Ammu. Ammu, ina buƙatan ƙwai. To ɗana, bari in soya maka. Ta faɗa tana miƙewa ta nufi kicin. Ummu ta fice daga part ɗin. Zaune take akan kujera na ƙarfe. An haɗe hannuwa da ƙafafuwa an ɗaure a jikin kujera, ga bakinta manne da gam. Gashin kanta duk ya biya hautsi ne, kallo ɗaya zaka mata kasancewa bata cikin hayyacinta, musamman yadda idanuwanta suka gagara tsayawa guri ɗaya, bata iya rufe su, haka kuma bata iya buɗe su. Cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki madaidaici, babu komai a cikin ɗakin sai kayan ƙarafuna, ko filasta babu a cikin ɗakin balle kuma fenti. Wasu ƙarta-ƙartan maza ne masu ji da ƙarfi suka shigo ɗakin, kallonta suka yi suka ga har yanzu bata dawo hayyacinta ba. Yarinyar nan fa ta ƙi faɗan inda ma ta ajiye memory card nan. Dole mu sake shaƙa mata cocaine ɗin nan ko za ta mana magana mai ma'ana. Cikin takaici ɗayan ya yi mishi kallon banza. Samuel, kai wani irin mugu ne kam? Ita ɗin fa mace ce, ba wai namiji ba. Yau kwana 2 kenan, safe da yamma kullum sai an shaƙa mata ba haba, abun yayi yawa, zai iya mayar da ita mahaukaciya. Ye ta shut up, you dey craze? Kana son mu a kashe mu ne? Wannan yarinyar dole ta yi magana, in ta ƙi kuma ta bar duniya. Shi dai bai ce mishi komai ba, ya sa hannu ya ɓare mata gam ɗin bakinta. Kamar mai koyon magana tana haɗa kalmomi, da ƙyar ta iya furta Sabriya. Oh, su dai basu fahimci ma me take cewa ba. Suka sake rufe mata baki suka barta. Fita suka yi wajen, aka barta ita ɗaya a ɗaki. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har bayan kamar sati guda. Tun daga wannan ranar da Anti Amarya ta sa Sabriya ido, ta ji son ta ya shiga zuciyarta. Haka Uncle Hamid ma, Sabriya ba ta fitowa cikin su, amma Anti Amarya za ta zo su zauna su yi hira, ta yi ta zolayarta. Kafin na ankara shakuwa mai ƙarfi ya shiga tsakanin Sabriya da Anti Amarya. Ammi wato Hajiya Babba, Umaisha, Farsa, Ramisa, Ikilas, shirinta da Zoya ne har yanzu jinin su bai haɗu ba. Haka Ammun ta rasa dalilin da yasa ta tsani Sabriya, kuma duk sa'in da suka haɗu sai ta jefe ta da mummunar kalma ta hantarar da ita. Da ke Sabriya ɗin fitsararriya ce, ba ta raga mata, shakkar faɗa ma Ammu duk maganan da ya zo bakinta ba ta yi. Umma kam dama tun lokacin da aka kawo Sabriya gidan magana ko wani kallon banza bai taɓa haɗa su ba. Duk kayan da aka kawo mata haka ta zauna ta dinga ruɗin su da almakashi tana rarrage musu tsayi, saboda bata saba saka kaya masu tsayi ba. In ta saka ma takura mata suke, duk kayan da aka mata haka take ɓata su, ta dinga sassa musu tana yayyankawa. A ɓangaren LTG kuwa, Tash tun ranar da ya sa Major Mary ta fito da ita ya fara mata bincike, har yau bata sake saka shi a idanuwanta ba. Sai dai ya sa Major Mary ta ci gaba da bincikar ta, amma ba sa fahimtar juna ko kaɗan, domin Sabriya ba ta jin Turanci, ita kuma Major Mary ba ta jin Hausa.
Wannan dalilin yasa Khalifa ya dawo shine mai mata bincike. Duk sanda aka tambaye ta me alakarta da Fuad, amsar ta ɗaya shine bata san akan wa suke magana ba. Har izuwa yanzu ko basu fasa binciken ta ba, kuma ita ma bata canza amsar ta ba na cewar bata san akan wa ake magana ba. Washe gari kamar ƙarfe 12 daidai, cikin shigar suit da ya karɓe shi ya yi mishi kyau ya zo fita a falo. Duk suna zaune sun mai da hankalinsu akan cartoon ɗin da suke kallo a system ɗin Zoya. Ba su lura da shi ba har ya kusan fita ya tsinkayo muryar Farsa. "Ya Sahil, in zaka dawo a siya mini teddy." Hararanta yayi. "Masoyiya, yaushe na zama ɗan aikenki?" Dariya Farsa ta yi, ta miƙe ta nufi inda yake tsaye. A jikin ƙofar ta tsaya ta riƙe handle ɗin ƙofa tana murɗawa. Kunyar haɗa idanuwa take yi da shi a duk sanda ma take yi mishi magana. "Kin yi shiru kuma?" Wannan bakin ya nuna da akwai alamar magana a cikinsa. Ya yi maganar yana zura hannayensa a cikin aljihun wandon suit ɗin. Ya zuba mata idanuwa. Jin idanuwan shi yana yawo a jikinta, duburbucewa ta yi, ta ma rasa ma meye ya sa ma ta ɗago da maganan. "Ya Sahil, teddy please. Wanda ka siya min last time ya tsufa and I want a new one." Yadda take magana a shagwaɓe tana jan maganar haɗe da inda inda da take yi ne ya ba wa Sahil ɗin dariya. Kallon Rolex watch nashi yayi. "Masoyiya, I'm getting late. Ba zan yi miki alƙawarin siya miki teddy ba. Sai dai zan ba wa security kuɗi ya siya miki. Is that fine for you?" So suwa ta yi kafin nan ta gyaɗa kai. "Good girl," ya faɗa yana jan kumatunta sannan ya fita. Kasa komawa wajensu ta yi, ta tsaya tana bin bayansa da kallo. Ita kaɗai kuma ta rufe fuskarta da hannayenta tana dariya. Kowa da ke cikin ɗakin yawancin lokuta da masoyiya suke kiranta, amma idan ya Sahil ya kira ta da sunan masoyiya har ranta take jin daɗin sunan, sai ta ji babu wanda ya kai shi kiran ya kai wannan kiran sunan daɗi, haka take ji. Tana tsaye a wajen bata san da isowar Salim ba, kawai dai dafa ta ji an yi. Kallonsa ta yi tana murmushi. Kallon inda take kallon shi ma yayi. Murmushi ne ya subuce masa lokacin da ya hango bayan Sahil. Ya riƙe ƙugu kamar wani mace. To ina in kina yi wa Sahil irin wannan kallon, ai sai ki sa ma yayi tuntuɓe. A dinga yin kallon kaɗan kaɗan. Kin ji ko masoyiya? Rufe fuskar ta tai tana ta ce, "Ya Salim, ka bari, bana so, zan haɗa ka da Amme." Dariya kawai yayi. "Bye masoyiya, take care." Ya bar ta tsaye a wajen. Bin bayansa ta yi tana murmushi. Komai ɗinsu iri ɗaya, kamanninsu ɗaya, ainihin identical twins ne. Ko kaya kala ɗaya suke sawa, sai dai colour ya bambanta. Yanzu ma haka Sahil ɗin yana sanye ne a cikin black suit, a yayin da Salim ke sanye cikin white color suit. Su biyu ɗin sana'ar su iri ɗaya ce, 'yan kasuwa ne, matasan 'yan kasuwan da suke ji da kuɗi da kuma kyau. Kamar misalin ƙarfe 5 daidai, dirin motocin Tas da tawagarsa suka diro cikin gida. Fitowa suka yi suka tsaya. Bude mishi ƙofa Khalifa yayi, yana fitowa suka sara mishi. Wow, masha Allah, yana sanye cikin full dress uniform. Ya fito a ainihin Lieutenant General Tajuddin Bishara. Ba ƙaramin kyau yayi ba, fuskar nan tashi tana razana marasa gaskiya. Yana nan a mutuƙe, babu ko alamar ɗigon murmushi. Kai tsaye cikin gida ya nufa. Tun da ya shiga bedroom ɗinsa ya gane an shigo masa part. Bayan shigarsa ciki kuma ya sake tabbatar wanda ya shigo har yanzu yana ciki. Bai damu da kowaye a ciki bai cire uniform ɗin jikinsa, ya rage daga shi sai short. Da alama za a samu baƙon gawa. Ɗaukar bindiga ya seta abun nan nata, kaji kat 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 kat, fara bin ko ina lungu da saƙo yayi yana nuna bindigar kamar zai harba. Sabriya da ke cikin labule tana kallon duk abin da yake, in hankalinta ya kai miliyan to fa sai da ya tashi. Ita kam ta gama sadakarwa, yau mutuwa za ta yi. Nan take ta ji wani zawo ya yi ƙoƙarin zubo mata, ga zufan da ke yanko mata kamar ma an watsa mata ruwa. A ranta kuwa sai tsine wa Umaisha da Ramisa suke yi buhu buhu, domin ba don su ba da babu abin da zai kawo ta faɗin wannan mugu. Duk wannan gurguwar shawaran su ne. In ta tuna dalilin zuwan nata faɗin nasa, sai ta sake tsinke musu da cikin ta sake tsinkewa cikin kwando. Wai suna son ganin yadda bindigar gaske yake, su dai kullum suna son su gani, suna gani a gurin ya Sudais ko kuma Jawan, sai kuma Major Mary suna haka. Shine Umaishan ta ce to za ta je wajen faɗin LTG su yi bidiyo ainihin bindigar su dinga kallo. Nan dai suka yanke shawarar Sabriya ce za ta je ta yi musu bidiyo. Da farko ta ƙi amincewa, amma da ke sun fita ta tabbatar da babu kowa, yadda ta iya haka ta babu yadda ta iya haka ta amince. Zoya dariyar mugunta ta yi ta ce Allah ya sa ya kama ta a faɗin Kashe ta ma zai da bindiga. Haka suka raka ta faɗin su kuma suka dawo suka bata ta shiga ita kaɗai. Yanzu dai gashin sun je sun ja mata karkarwa kawai jikinta yake mai kamar mazari, musamman mata ta ga ya faro ta da bindiga. Nan take hawaye ya fara wanke mata fuska. Ta san yau ita kan sai dai buzunta, ta san ita kan kwananta ya riga ya ƙare. Ta duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 19 wanda tare suke da wannan ɗin, ba wanda za ka jira ko za ki jira ba ne. Ku dai kawai dai ku kasance da ni har kullum, Sadiq Namiji One.